Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ana wata sai ga wata kuma ta sawo kai, yayin da muke ganin mutum biyun nan aminan juna ne. Haka zalika kowace jaruma ce wacce take ji da kanta a ɓangaren inda take ɓangarenta wajen jarumtar. Duba da cewa jarumtar tasu ta kasu kaso biyu, wanda wannan tana jagorancin ɓangaren TikTok ne, wannan kuma tana jagorancin ɓangaren masana'antar Kannywood ne. Lallai babu shakka waɗannan jarumai sun kai aminai, wanda kuma suka kai aminai na bugawa a jarida, wanda kowace take ji da irin shahararta da irin sunanta, wacce kowace tana da masoya a na gani a faɗa, wanda ya kai ya kawo yanzu haka sun samu matsala. Wanda ake ganin dama cewa idan amintaka ta kai amintaka, wata ran a iya samun saɓani ta ɓangaren fahimta. Wanda yanzu haka Murja Ibrahim yar TikTok take ganin cewa kamar akwai haɗin bakin Aisha Najamu, wato a wajen rufe mata TikTok ɗinta, wanda yanzu haka ta hango tana farin ciki a dangane da wannan lamari da ya same ta. Lallai babu shakka akwai babbar rigima tsakanin Aisha Izzar So da kuma ita kanta Murja Ibrahim yar TikTok ɗin, wanda yanzu haka ba mu san daga inda wannan wuta ta ɓullo ba, haka zalika ba mu san daga inda ruwan kashe ta zai ɓullo ba, sai dai kuma akwai wata. Wannan babban lamari ne wanda ya kamata a ce an tsaya an duba a kansa, duba da cewa Murja tana ganin cewa akwai sa hannun Aisha Najamu, wanda kuma ita Aisha Najamu babu ruwanta, bata kasance tana tare da Turawa ba, wanda Turawa ne suke da wannan dandali na TikTok, haka zalika su ne suke da wannan manhaja ta TikTok, wanda duk abin da suke kake yi suna kallon ka, kuma yawan followers ɗinka ba zai dakatar da su wajen ganin cewa sun rufe ma account ɗinka ba. Duba da cewa followers ɗin Murja a wannan karo ya kai kimanin 1 million followers, wanda har take ikirarin cewa za ta haɗa ƙwarya-ƙwaryar dina wajen ganin cewa an gabatar da murna ta cikar wannan shafi nata 1 million followers, wanda kuma daga bisani aka zo aka samu matsala, suka zo suka garkame wannan shafi nata. Duk da cewa daga lokacin da aka kulle mata wannan shafi nata, ta fito ta yi bayane-bayane a dangane da wannan lamari wanda ya shafi kulle mata ɗin da aka yi, wanda take danganta hakan da irin waɗansu matsatsalu waɗanda suke su TikTok ɗin ba sa so a kasance ana yi musu irin wannan ɓaramɓatama, wanda sai kuma daga bisani ta fara fusace-fusace wajen ganin cewa babbar jarumar, haka zalika babbar ƙawar tata wacce ake sheƙe aya tare, bata yi mata ala kyauta a dangane da hakan ba, sai dai ma ta ga kamar tana farin ciki. Lalle wannan ya bata ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa lalle Aisha Izzar So tana da hannu wajen ganin cewa an daƙilan mata da wannan akawun nata. In ba haka ba, menene na nuna farin ciki a dangane da hakan? Duk da cewa ita bata jawo ba a dangane da rufe mata wannan akawun da aka yi, yadda ta fito ta nuna wa duniya, amma kuma ta jawo shi a dangane da wannan lamari, duba da cewa suna mugun tare. Haka zalika farin cikinta ai ya kamata a ce ita ma farin cikinta ne, haka zalika baƙin cikinta ya kamata ita ma a ce baƙin cikinta ne. Sai dai kuma ta wani gefen mutane suna ganin cewa kamar duk cikin dirama ne wannan lamari, ba wai don wani abu ba, amma ba wai a gaskiya tana jin haushin Aisha Najamu ba. Kowa yana faɗan ba albarkacin bakinsa a dangane da masoyan Aisha Najamu da kuma masoyan Murja Ibrahim a TikTok, wajen ganin cewa akwai babban matsala wajen ganin cewa in dai har sun samu ɓatawar. To amma kuma waɗansu mutane da dama suna ganin cewa ai ba za su ɓata ba, wannan kawai drama ce irin ta Murja. Kun manta yadda suka yi da Idris Mai Wushirya, waɗansu suke ganin cewa lallai babu shakka sun ɓata. To ashe duk ba haka ba ne. Ta fito tana cewa ya daina shiga gonar ta, wa ya mutu wa ya tashi, kaza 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 kaza, ashe kawai dan daɗa samun followers ne. To yanzu Murja babu abin da ba za ta yi ba don wajen ganin cewa akawun ɗinta ya yi booming, za ta iya taro rigima ma alhalin ba rigimar ba ce. Wajen ganin cewa mutane suna son rigima, shi yasa kawai take yin irin waɗannan abubuwa ba don wani abu ba, domin akawun ɗinta ya ƙara kaiwa yadda yake a da. Yanda yanzu tunda wani sabon akawun ɗin ta buɗe ba wancan ba, to babu shakka babu abin da ba za ta yi ba wajen ganin cewa shi ma ya kamo wancan kuma ya wuce wancan. To wannan kenan masu sauraron mu na yau da kullum, iya binciken da muka yi kenan muka gano menene makasudin da ya sa Murja take caccakar wannan ƙawata ta kuma jaruma a masana'antar ta Kannywood, wato Aisha Izzar So. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa.